Nan ma za a rufe shi.
Ok, kamar da aka rufe can. Sannun ku da aiki. Yana lafiya? Alhamdulillah.
Fara ta cikin
Eh, mu fara ta cikin waje.
Yanzu wannan gashi padding ɗin ne duk suke haɗawa.
Ok, wannan. Ok, abin soson da ake sawa a jikin.
Ɗauko min soson nan ya gan shi. A taɓa kwalitin sa.
Eh.
Maimakon a sa ne falai-falai light ɗin nan, shi ne ake sa tip.
Na gane.
Ga shi nan padding ɗin suke ta kuma.
Sannun ku da aiki. Dama irin wannan na bayan ne?
Shi saman ne light.
Yanzu kaga kamar yadda muka kaga ga ƙasan ga sama. Duka.
Nan gurin shi?
Dole ne wannan, ai dole ba sili ba ne, kwata plywood.
Ok, kwata plywood.
Kaga kaurinsa ya fi sili kauri. Dole shi ne.
Bayan kowane kwaba shi ake sa.
Shi ma haka ne.
Ok.
Yawwa, ga wa'ancan kuma ne.
Ok, sama ko?
Tun da wurin kira ka yanzu ma muna.
Wannan kamar set guda kenan haka?
Yanzu da wannan ne za ka fahimta. Ga shi nan.
Wanne? Wannan shine kamar set guda. Wannan shine side. Eh, ina yake?
Ga sosonsa, ga wardrobe ɗinsa.
Wannan shine kamar set guda kenan.
Set guda.
Eh, ga mirror. Wannan side guda biyu. Wannan shine mirror. Wannan kuma
shine wardrobe. Kamar yadda muka yi da kai a Hisba. Saman da ƙasan da bayan duk komai an yi shi yadda aka yi shi.
Yawwa. So muke dama a yi mai quality, wanda kun ga gwamna yana so a yi mai kyau.
Kamar yadda muka kai wannan aka yaba.
Yawwa, aka yaba. To haka muke so duk a yi da Allah, kada a samu. To mu je.
Wannan kuma
Kada a samu matsala. Eh, wannan ko? Ok, waɗannan.
Sannan kuma, akramakallahu, yadda muka yi tsarin aikin.
Eh, mu je saman ga saman tukuna.
Ya zamanto ƙungiyoyi da muke da zumunci da su wanda ba su samu aikin ba.
Eh, duk kun saka su a ciki.
Muka ɗiba muka babba su.
Eh, to kuma dai ku sa ido wajen duk wanda aka bawa a je a duba a tabbatar.
wanda ya kawo sai Daidai ba rejecting ɗin.
Eh, yawwa, wanda Yayi.
Wanda bai irin namu ba. Ba za mu karɓa.
Yawwa, yayi. Kala uku aka yi? Ok, kala aka yi. Ok.
Akwai kuma wannan kala.
Eh. Eh, wannan shine ɓangaren wannan kalolin su kuma ko?
Ga wanda har hannaye.
Wannan kalolin su kuma. Ok, waɗannan su ga tsarin su.
Farare.
Eh, dama a tabbatar an yi yadda aka yi.
Wannan wasu kalan ne su ma daban.
Ok, wannan wani su ma wasu kala ne.
Farare ne su aka yi su.
Yanzu kuwa zuwa yaushe ku kuke jin za ku gama?
In Allah da satin nan za mu gama, ga wardrobe ɗin su duk an gama. Ai majoritin aikin duk. Finishing kawai ya rage. Ka gan su nan. Ka gan sa.
Ok. Mun ɗauka irin wanda ake sa a baya.
Ai ba za ma ta ɗauko.
Ai ba za ta ɗauka.
Ba su ɗauko ba ko? Ok, akwai wasu a sama? Soson ko? Eh, wannan mai quality ne ko? Eh, wannan an yi arranging ko? Haka, eh, haka shine kamar set guda. Eh. So nan kalolinsu su masu golden. Wannan kuma ash kala ko? Wannan ash kala. Eh, mai zane.
Amma dukansu ja da fari za mu sa faɗi.
Eh, wannan fa?
Wannan ma ash kala.
Ok, shi ma ash kala ne.
Ash kala, sai wannan.
Kuma wannan white ne.
Wannan white
Ma da akwai wasu.
Eh. Kun san guri biyu abinda muke so dama. Kun ga gwamna yana so a yi abin nan mai kyau, kuma kowa a bashi kayansa mai kyau. Sannan abu na biyu, a tabbatar an kai kayan akan lokaci. Sannan a kula wajen loda kaya da wajen saukewa wasu kankari. Dole dole sai kun hada da waɗanda za su je su dinga kaiwa. Sannan na uku, a kula da ruwa. So akwai wanda ya yi aikin ruwa ya taɓa kuma aka samu matsala. So sai an kula da ruwa tunda yanzu ruwa yana sauka. Sannan kuma bayan dama ne aka ce mana an sa silin. Wasu ka ce silin aka sa, kuma silin inda ruwa da ke shi yana lalacewa.
Ƙarya ce dama. Mu duk kwata.
To shi yasa muka zo mu gani don mu ƙara tabbatarwa cewa aiki yana tafiya.
Kwata muke
Kuma dama wannan kwata din shine ake sa a bayan.
Duk wardrobe ɗin da
Eh, in ji wardrobe ne shi ake sawa.
Masu inganci.
Shi ake sawa.
Top ne nan instead wasu su ma suna sa kwatan, amma mu yan biyan mu.
Duka yan
Yau kuka sa sama da ƙasa.
Suke sa kuma gashi duk
To da Allah a tsaya, duk wanda ya aikin nan dama mun gaya muku ko za ku kula mana da shi. Duk wanda yarjejeniyar da aka yi ko kamfanin da aka ba ko wanda aka ba kuka ga yayi ƙasa da kwalitin da aka yi ittifaki, to a je a tilasta wannan ya gyara ko mu soke kwangilarsa mu ba wanda ya tsaya mana mai kyau. Domin so muke yi abin da za a yaba. Kuma kun ga gwamna ya ce a tattara matasa domin ku ne kuke da wannan sana'ar kuma kuke taimakawa wannan tafiyar. In kuka tsaya kuka yi abu mai kyau mai inganci kuka nuna kishi, to kun ga abin ci gaba zai gaba. Za a iya cewa tunda bayan an gama aiki akan zo a duba ga ina aka yi kurakurai, a ina aka samu nasara, ina aka samu matsala. So an tashi buga rahoto na gaba za a ce to waɗanda muka ba wa ɓangare kaza sun tsaya sun kula sun yi aiki mai kyau, da haka muna ba da shawara an zo karo na gaba A sake ƙara musu. Wanda kuma kaga a nasu aka samu matsala, za mu ce to wane da wane an samu matsala. Na farko mu ƙwace mu ba waɗanda za su yi mai inganci, sannan an zo gaba za mu ce wannan kamfanin da kamfanin waɗannan ka a sake ba su, saboda su ne suka yi wasa. Saboda aka a tsaya da Allah a kula a kuma duba. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu ikon kula.